Shida na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine kuma 13 dai ga watan uku a shekara ta 2025 a lissafin miladiya. Za mu karasa inda muka tsaya jiya a sharhin ko karanta abin da Malam Abdulrahman bin Nasir ya rubuta na sharhin aya ta 120 a Suratun Nisa. Ko? Bayan wato duk da malam bai karanta ba, ya wadatu da karatun jiya. Ya'iduhum wa yumannihim, ba mu gama karanta shi ba ko? Yau nan ne za mu tashi. Allah Maɗaukaki yana cewa ya'iduhum wa yumannihim, yana magana akan abin da shaidan ke yi dangane da mutane bayan alkawarin da ya yi na halaka su da batar da su. Ya ce yana musu alkawari. Alkawari zai iya zama na abu mai kyau ko abu mummuna. Wa yumannihim, kuma yana musu burace-burace. Shine ma ya ce ai ya'idu shaytanu man yas'a fi idlalihim, shaydan yana alkawari ga waɗanda yake ƙoƙarin ɓatarwa. Yace wal wa'du yashmalu hatta al wa'id. Alwa'ad a nan aka saba, abin da aka saba shine an yi itlaqin wa'ad, to ko ana nufin maganar na alheri ko yawa. To shi alwa'ad a nan da yake nufi hadda abin da ya shafi wa'idi, wato wani abu mummuna da zai samu mutum. A ya ce kama qala ta'ala, kamar da Allah madauki ya ce ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Kaga wannan idan ka tashi zaka ciyar, ka ba da taimakon dukiya, sai shaidan ya riƙa rada maka a zuciya cewa kai in fa ka ba da wannan to zaka talauce. To wannan shine i'adi din da yake saboda wannan kun ga ai wa'idi ne cewa mummunan abu zai same ka na talauci in har kana ba da dukiyarka. Sai shi fa innahu ya'iduhum idza anfaqu fi sabilillah, cewa idan suka ba da dukiyarsu suka taimaka don taimakawa addinin Allah, iftaqaru, za su talauce. Haka yake zuwa ya rada musu. Wa yukhawwifuhum idza jahadu bil qatl, haka nan kuma idan za su je jihadi, an yi kira a fito a je a yi jihadi, to shi shaidan sai ya laɓaɓo a cikin zukatansu, yukhawwifuhum bil qatl, cewa za a kashe su. Sai ya riƙa rada musu a zuciya, yana sa musu wasu wasi, to ku in fa kuka fita wannan ba fa lalle ku dawo ba. To wannan kuma sai ya razana su, sai su tsorata. Wa ghairihi, haka nan kuma dai da wani abu ba kisa din ba, ko jin rauni da makamantansu. Kama qala ta'ala innama dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'ah. An gani cewa shaydan ne yake tsoratar da ku mabiyansa. Yawwa, ma'ana yake tsoratar da ku dangane da mabiyansa, cewa ku kiyaye, ku ji tsoronsu, za su yi rinjaye a kanku, cewa suna fa da ƙarfi, suna da jama'a, sun fi ku yawa da sauransu. Ai mun karanta wannan a baya ko a Ali Imran. Yawwa, inna ma zalikum shaitan, wannan fa shaitan ne kawai yake muku zance, kar ku yarda da shi. Me yake muku? Yukhawwifu awliya'ahu, ba wai yake tsoratar da mutanensa ba, a'a, ay yukhawwifukum awliya'ahu, yana tsoratar da ku waɗanda suke jibintarsa kafirai, cewa suna da ƙarfi, suna da yawa, kuma sun fi ku. Wa yukhawwifuhum inda ithari mardatillah bi kulli ma yumkin wa ma la yumkin. Kuma yayin da mutane suka fifita neman yardar Allah, sai ya tsoratar da su da abin da zai yiwu da ma abin da ba zai yiwu ba, mimma yudkhiluhu fi uqulihim, na daga abin da zai cusa shi a cikin kwakwalansu, hatta yaksalu an fi'lil khairi, dan su samu kasala daga aikata aikin alheri. Domin ƙoƙarin shaidan ne idan ya ga kai mai himma ne, sai ya zo maka ta inda zai sa aikin ka ya ɓaci. Idan ya ga kana da ƙoƙarin addini, to ta hanyar ƙoƙarin addinin zai biyo ya sanya ka yi bidi'a. Sai ce wannan ai ma kaɗan kaɗan ƙara mana. To wa ya ce dole sai an samu Misali irin na baya sannan a zo a aikata, kawai ka aikata, ai duk ƙofofin lada yawa ne da su. Waye ya ce tasbihi ba kyau, waye ya ce kaza ba kyau, waye ya ce kaza ba kyau, kawai ka aikata. Sai ka fada hanyar da ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ya same ka a bid'a kuwa, to yanzu zai angiza ka zuwa shirka. In ka fi ƙarfinsa a shirka, ka fi ƙarfinsa a bid'a, to shine zai zo maka matakin saɓan Allah, ya kintsa maka, ya ƙawata maka ka saba wa Allah ta'ala a cikin wasu abubuwa da kake aikatawa. Duk inda ka miƙe ku za ka aikata wani abin kirki, to zai daƙile ka, zai daƙile ka ya hana ka aikatawa. Wannan dai duk kun san shi daga cikin abin da malamai suke bayyanawa. Ya ce hatta yaksalu, har sai sun yi kasala, an fi'ilil khairi, daga aikata alheri. Wa kadhalik yumannihim al'amani al-batila, yana sa musu gurace-guracen ƙarya, allati hiya inda tahqiqi, wanda in aka duba sosai a cikin tsanaki aka yi bincike, kasarabi alladhi la haqiqata lahu, abubuwan da yake musu alƙawarin kamar ƙawalwalniya ne wadda ba ta da haƙiƙa, kana hangowa daga nesa kamar ruwa ne, alhali ko ba ruwa ba ne. Za ku yake duk abin da zai maka alkawari, za ku samu ɗaukaka, za ku samu ci gaba, za ku samu zaman lafiya, za ku samu kuɗi, za ku samu tattalin arziki mai ƙarfi, za ku tsorata abokan gaba, za ku yi rinjaye in kun bi shi, in kun rabu da kaza da kaza, kar ku bi ƙur'ani nan, kar ku bi hadisan nan, kar ku bi kaza da kaza, ku tsaye sun aikata wani aikin alheri, to babu wani abu a cikin maganganunsa illa gururan. To anan za a duba a gani, kai wa za ka gaskata? Ko wa za ka gaskata? Za ka gaskata Allah, kenan ka saba wa shaidan. Za ka gaskata wa shaidan da alkawarinsa, kenan ka saba wa Allah. Ba dama ka haɗa biyu. Yawwa, dole ne ka rabu da shaidan in kana son ka zauna lafiya. Allah ya sa mu fi ƙarfinsa. To sai Allah ta'ala a aya ta 21 bayan 100 yace ula'ika ma'wahum jahannamu, waɗannan sakamakonsu, wato matabbatarsu, makomarsu, inda za su tabbata su zauna, makwancinsu da za a shimfiɗa su a ciki shine jahannamu, wutar jahannamu. Annan za a ɗora fuskarsu da gadon bayansu da gabansu, annan za su ɗanɗani azaba. Ai manin ƙada lishaitan, duk wanda ya jawo ya yi ɗa'a ga shaiɗan, wa a'rada an rabbihi, ya bijire wa ubangijinsa, wa sara min atba'i iblisa, ya zama cikin mabiyan iblis, wa hizbihi, da kuma rindinarsa, mustaqarruhumun naru, matabbatarsu ita ce wuta. Wala yajiduna anha mahisa, ba su da makarkata, maɓoya, mafaka da za su karkace daga wutar jahannamin su samu wani abu daban. Shine shi ai a mukhlisan, babu wani abu da zai cire su ya tserar da su, wala malja'a, babu kuma wato mafaka da za su fake, bal hum khaliduna fiha abadal abadi, har abadar abada, babu tsira, babu fita, babu wanda zai zo ya fidda su muddin dai sun shiga a saboda irin wannan babban laifi. Yace walamma bayyana ma'alal ashqiya'i awliya'i shaitan, bayan Allah madauki ya bayyana mana makomar shaqiyai, karkatattu, taɓaɓɓu, mabiya shaiɗan, zakara ma'alas su'ada'i awliya'ihi, sai ya ambata kuma sakamakon kuma makomar abinda masu sa'a, masu samun nasara, mutanen kirki za su samu na alheri, kuma wanda su ne masoya Allah, majibinta lamari. A faƙala, sai Allah maɗauki ya ce, walladina amanu wa amilu salihati, waɗanda kuwa suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka aikata aiki nagari, sanudkhiluhum jannati, za mu shigar da su, za mu shigar da su, in ji Allah, jannatin, gidajen aljanna, tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramu ke gudana Ta ƙarƙashinsu, khalidina fiha abadan, su ma za su dawwama a ciki. Yadda waɗancan za su dawwama a ciki, haka su ma waɗannan za su dawwama a gidan aljanna. Wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah tabbace na gaske, ma'ana gaskiya ne, babu ƙarya a cikinsa. Don haka ka gaskata Allah. Wannan ta'akidi ne mai ƙarfi don ka ji cewa alƙawarin shaiɗan menene? Ƙarya ne. Dama bayan ya gaya maka cewa wa ma ya'iduhum shaytanu illa gurura, kowannan ya ishe ka, amma sai aka ƙarfafa maka da cewa alƙawarin Allah ne wannan da kake ji, kuma wato haƙƙan gaskiya ne shi. Yace wa man asdaqu min Allah qila, babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Eh, babu wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Ko akwai? Don haka zancen Allah gaskiya ne, haka zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam yake cewa ai me ake nufi da walladina amanu? Yace ai amanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Wannan su ne rukunan imani ba? Yawwa. To wanda suka yi imani da wannan, dan kawai in aka ce walladina amanu, to ba kawai imani da abu ɗaya ba, a duk abin da Allah ya wajabta a yi imani da shi, waɗanda suka yi imani da wannan abin to su ake nufi. Imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littattafan da Allah ya saukar, da kuma manzanni da ya aiko, da kuma imani da ranar ƙarshe cewa za a mutu, bayan an mutu kuma za a tashi, da kuma imani da ƙaddara, abin da zai samu mutum na alheri da abin da aka rubuta zai zo masa na sharri, duk ya yadda da wannan. A alal wajhi alladhi umiru bihi, bisa fuskar da ta irin yanayin da aka umarce su da shi, ilman wa tasdiqan wa iqrara. Wajen ilimi, abin da aka nemi su yi imanin nan da shi, to su nemi iliminsa, yawwa, kuma su gaskata. Kaga ba iya ka zauna kawai ka ce kai mai imani ba ne da baki, sai ka nemi ilimin al'imanu billahi. Menene ko ilimin al'imanu billah? Ka san samuwar Allah, kai imani da rububiyar Allah, kai imani da uluhiyar Allah, ma'ana ka bauta wa Allah shi kaɗai, kar ka haɗa shi da kowa, kai imani da sunayen Allah da siffofin Allah, kai ilimin wannan abun ka san shi. Sannan kai ilimin imani da mala'iku, babu kokonto, babu tababa. Akwai halitta ko halittu sunansu mala'iku, ba ganinsu muke ba, to amma ka yadda suna nan, su ne bayin Allah da Allah ya halitta da ba sa saba masa, kullum a cikin aikin bautarsa suke yi, kuma a cikinsu ya ɗauki wanda yake zaɓa ya turo shi gun manzanninsa na mutane su kawo saƙo. An fahimci wannan? Ka yadda da wannan abun. Kuma akwai mala'ikan mutuwa, bayan mala'ikan mutuwa akwai mala'iku da za su yi maka tambaya bayan ka mutu, sannan da masu hidima dai ga Allah Maɗaukaki, masu ɗauke da al'arshi, duka waɗannan duk abin da nassi ya zo a kansa, ko a ƙur'ani ko a hadithi dangane da mala'iku, to ka gaskata wannan abu, kai imani da shi, to kuma sai ka yi iliminsa. Kun gane wannan? Wannan ina nanatawa ne don mu san wajibi ne ka karanta babun aƙida da yake magana akan wannan abu. Shine malam yake faɗakar da mu ana. Yawwa. Dan haka kawai ba ka ɗauka imani mujmal da abubuwa ba, ka san abubuwan da wajibi ka san su, musamman a zamanin yanzu da 'yan kokonto da 'yan ƙaryata nassoshi na ƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganganunsu suke shiga cikin mutane. Kokonto yana da sauƙi akan abubuwan da da mutane sun sallama suna cikin yaƙini a kansa, amma yanzu daga sauraron wani abu na shubuha sai mutum ya rikice, sai ya koma yana ne ƙoƙarin ya ƙaryata abin da yake rukuni ne a cikin imani a musulunci. Allah ya tsare mu da imani da littattafai. Su wannan ba imani ne na kai aiki da su ba, a'a, imani ne na cewa an taɓa saukar da su. Ka yadda Attaura sunan littafin da Allah ya baiwa Annabi Musa ne, Amma yanzu aiki da Alƙur'ani za ka yi, ba da Attaura ba. Ka yadda Injila sunan littafin da Allah ya baiwa Annabi Isa ne, ka yadda sunansa kenan, sawa'un akwai shi a yanzu ko babu. Wanda yake hannun Yahudu da Nasara akwai matsala a cikinsa, amma akwai na gaske da Allah ya saukarwa Annabi Musa na Attaura, akwai kuma na gaske Injila da Allah ya saukarwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. To kar a ji a bakinka ko a zuciyarka kana kokwanton littafi mai suna Attaura, kar a ji kana kokwanton littafi mai suna mai Injila. Wannan wajibi kan imani da su, amma aiki to da Ƙur'ani za ka yi da kuma bayanan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na manzan ƙarshe. Wal yawmil akhir, ka ƙoƙari kuma ka san ilimin lahira, ranar ƙarshe, ka yi karatu akan duk abin da Allah Maɗaukaki ya faɗa cikin Alƙur'ani na imani da ranar ƙarshe, to kar ka yi wasa da shi, ka gaskata duk zancen Allah, babu kokonto a ciki, babu ƙarya a ciki. Hakanan ka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya ba da labari. Za a yi tambaya a kabari, za a yi azaba a kabari, za a yi ni'ima a kabari ga wanda ya cancanci wancan da wanda ya cancanci wannan. Allah sanya mu cikin wanda suka cancanci ni'ima a kabari. Sannan rayuwar barzakhu, me ake a cikinta, yaushe mutum, wacce irin alaƙa ake yi da rayukan da suke cikin barzakhu? Ba a roƙonsu, ba ka zuwa ka roƙi wanda rayuwarsa take cikin rayuwar barzakhu, ko da mutumin kirki ne a rayuwarsa ta duniya, ba za ka roƙe shi wani abu ba domin ba shi da ikon yi wani abu. Allah kaɗai ake roƙa. Waɗannan abubuwan ka karanta wannan babin ka san shi, ka yi imani da yaƙini cewa za a tashi bayan an mutu. Sannan ka yi imani da ƙaddara, ita ma ka yi karatu a kanta, ka nemi ilimi da zai karantar da kai imani da ƙaddara da maratib ɗinta, da ilimi da rubutu cewa Allah Maɗaukaki ya san komai da abin da ya gabata da abin da zai zo nan gaba, da sakamakon rayuwarka, me za ka yi a duniya, me za ka zama a duniya, menene kuma sakamako in ka koma ga Allah. Duk Allah ya san wannan kuma ya rubuta shi. Kuma duk abin da kake gani yana aukuwa, ko aikinka ko aikin wasu, ko a halittar Allah, a ayyukan Allah, duka Allah Maɗaukaki shi ya halicci komai, sannan kuma da ganin damarsa abin yake aukuwa. To ka san wannan ilimin kuma ka neme shi, ka samu yaƙini a kansa. Wannan duk yana cikin abin da ake nufi da wallazina amanu. Yanzu kun gane da wallazina amanu? Sannan ka san wannan abun ta duk fuskar da aka baka umarni a ilmance, kuma ka gaskata babu kokonto, kuma ka yi ikirari da bakinka ya tabbatar da ya yadda da Allah, ya yadda da manzanni, ya yadda da mala'iku, ya yadda da sauran abubuwan da Allah ya wajabta a imani da su. Kar a ji bakinka yana ƙoƙarin ya nuna wani abu na gaskiyar Allah baka yadda da shi ba. Dole sai bakinka ya faɗa shahadatu Allah ilaha illallah. Shi yasa mutum ba zai zama musulmi ba sai ya faɗe ta da baki. Da zai zo a tambaye shi, ka yadda ba wanda ya cancanta abauta masa sai Allah? Ya ce eh. Ka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzo ne na Allah? Ya ce eh. Sai a ce to ka faɗi la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, sai ce shi ba zai faɗa ba, to musuluncinsa ba za a karɓa ba. La budda min i'tiqadil qalbi wa qawli lisani wa al'amal bil jawari, sannan imani yake tabbata. Duk sai an haɗa waɗannan abubuwa. To malam ya ci gaba yake cewa wa amilus salihati, sannan kuma suka aikata aiki na ƙwarai, annashi'ati anil iman, ayyuka nagari waɗanda suka tsuru sakamakon imani da Allah. Sakamakon imanin da kai, to kuma sai kai aiki. Wa hadha yashmalu sa'ira al-ma'murat, wannan kuma ya ƙunshi al'amalu saliha, sun ƙunshi duk abu mustahabbin ko kuma mustahabbi alladhi ala alqalbi. Akwai ayyukan da suke na zuciya ne, tawakkali, taqwa ko tsoro da sauransu. Duk waɗannan abubuwan na zuciya ne, ayyukan zuciya ne, risina wa Allah, gaskata Allah, duk wani Gwargwadon halin da kake ciki kai mai aikin, wa maqamihi, da matsayinka. In kana cikin halin rashin lafiya, an ɗauke maka abin da ba za ka iya ba. In ba ka da ƙafa, abin da ake yi da ƙafa an sauke ma. Ba ka da hannu, abin da ake yi da hannu an sauke ma. An fahimci wannan? Don haka komai gwargwadon halin da kake ciki da kuma yanayinka. Wa takmilihi lil iman, da kuma cika maka imani, wato ka cika imani, wal amal salih, da ayyukan kirki. Wa yafutuhu ma rutiba ala dhalika, kuma sannan akwai abin da zai kubce maka, abin da aka dora akan wannan, a bi hasabi ma akhalla bihi, gwargwadon abin da kawofintar ya kubce maka baka samu aikata shi ba, to sai kai hasarar ladan da aka ajiye cewa wanda yayi kaza zai samu lada kaza, to in baka yi ba baka da wannan lada. Ana fahimta? Min al-imani wal amal, na imanin da kuma aiki. Yace wa dhalika bi hasabi ma ulima min hikmatillahi wa rahmatihi. Wannan kuma gwargwadon abin da mutum ya sani ko aka sani na wato hikimar Allah da kuma rahamarsa. Wa kadhalika, hakanan wa'duhu, alƙawarin Allah as-sadiq, wanda yake na gaskiya, babu ƙarya a cikinsa, alladhi yu'rafu, wanda shi kuma ana saninsa, min tatabbu'i kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Kana sanin alƙawuran da Allah yayi da alƙawarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa muminai, cewa Allah zai musu, yayi musu tattali na abu kaza da abu kaza da abu kaza a aljanna. Ai duk muna jin wannan gashi na Qur'ani, waɗanda suka yi kaza za a ba su kaza, kamar yadda ya faɗa nan: wallazina amanu wa amilu salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wannan menene? Ba alƙawari bane? Yawwa, alƙawari. To duk irin wannan suna nan a cikin Alƙur'ani da yawa, har a siffanta maka yadda aljanna take, ko matan aljanna, gashi nan dai duk zai gaya mana, da kuma 'ya'yan itacen gidan aljanna. Allah ka sa mu samu aljanna. Ina ne? Yawwa, yace wali hada, dan haka ne zakara thawaba almurattaba ala zalika. Allah maɗaukaki ya ambaci ladan da aka dora akan wanda ya aikata aikin kirki, bi qaulihi, yake cewa sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu shigar da su gidajen aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Fiha ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. A cikin aljanna ɗin nan akwai abin da ido bai taɓa gani ba. Duk yawon da kai, in ka yi yawon duniya, duk kalle-kallen da kai, da na wayarka, da na intanet kenan ko da na talabijin, da na meye, duk abin da ka gani a duniya, to baka taɓa ganin abin da ke cikin aljanna ba. Ashe duk daɗin da ka gani a duniya, to aljanna ta fi wannan. Sai ka yadda ashe aljanna daɗin da ke cikinta ba na wasa ba ne, ko? Yawwa. Sannan wala udhunun sami'at, babu wani kunne da ya taɓa jin labarin haƙiƙanin yadda lamarin yake. Kawai kwatance ana gaya maka, sai a cikin Alƙur'ani. Wannan haƙiƙa ne, ba kwatance ba ne. Amma shi ma ai labarin kake ji, baka ji haƙiƙar ba, baka ga haƙiƙar ba. Sai ka je gidan aljanna za ka ga haƙiƙanin yadda lamarin yake. To duk irin labarin da wani zai baka ba Allah ba, to ba za ka iya riskar haƙiƙanin menene aljanna ba. Ana fahimta? Wala khatara ala qalbi bashar, kuma babu wani ɗan adam da haƙiƙanin abin da ke cikin aljanna ya taɓa ɗarsuwa a zuciyarsa. Duk abin da za ka yi imajini, ka zauna kai ta mafarki, kai ta mafarki, ka ga daɗi, ka ga kaza, ko yadda ke da mafi yawan mafarkin mu dama wani iri ne. Daga kayan mafarki abin tsoro ya biyo ka, ko iya mafarkin kenan. In kai mai daɗi kuwa sai ka suranta, sai ka tashi sai ka kasa siffantawa. Ka ga wani abu, ka ga wani abu. To duk abin da za ka tuno, ko a mafarkin ne ko ba a mafarki ba, to ba za ka iya tuno haƙiƙanin aljanna ba. Daɗin da ke cikinta ya fi ƙarfin labari, ya fi ƙarfin tunanin ƙwaƙwalwarka, ya fi ƙarfin abin da ka taɓa gani. Shine abin da Ake nufi a nan min anwa'il ma'akili wal masharibi, na nau'o'in abubuwan ci. Yanzu ba ɓata lokaci ba ne a zo a zauna ana lissafa maka cikin aljanna akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Yanzu a duniya abubuwan da ake gaya maka a ciki ma akwai abin da an gaya masa ka ce ani bana sha'awar kaza, ko wani zaka ji kana kyamarsa, wani zaka ji saboda baka taba ganinsa ba ba za ka ci ba. Wani abun an kawo maka shi a kwano an buɗe bismillah sai ka ce wannan ɗin me? Sai an gaya maka me sai ka ce oh ni bana cin kaza, zuciya ta tashi za ta yi. To a aljanna ba abin da zai tayar maka zuciya, duk abin da zaka ci mai daɗi ne. Shine min anwa'i alma'akili wa almasharibi. Hakanan duk abin sha, babu wani abin sha da zai kawo maka tashin hankali. Allaziza, masu daɗi, masu daɗi. Menene daɗi? Ku yi min definition ɗin daɗi. Gamsarwa. Haka za ku ƙare yawan duk ku dawo ba wani abu za ku. Daɗi kawai daɗi. To shi kansa daɗin, ku fahimta, wani abu ne da Allah ya halicce shi. A yanzu za ka ji wani abu, wani na jin daɗinsa, wani baya jin daɗinsa, ko? To na aljanna ba haka yake ba, gaba ɗayansa mai daɗi, kuma daɗi daraja daraja ne, ko? Yana da percentage da level iri-iri. To a duk abin da yake na aljanna ne, ƙarshen matuƙarsa babu abin da zai wahal da kai. In gamsuwa ake nufi, za ka samu gamsuwa. In zancen ɗanɗano ne, to ya fi duk wani ɗanɗano da kake ji. Kuma wannan hassa ɗin da Allah ya baka shine sensory organ na ɗanɗano, na testing. Za ka samu wani yanzu organ ɗinsa na wannan akwai rauni, in ya ɗanɗani wani abun baya jinsa sosai. Akwai wata cuta ko wata mura da za ka yi sai ka ji baka jin sansano, abinda warin abubuwa da yawa baka ji. To idan ka shiga aljanna, duk abin da kake sensin da shi, Allah yana cika maka shi to the maximum level da za ka iya samu. Ɗanɗanon ka cikakke, ganin ka garau, duk abin da kake buƙata haka Allah zai cika maka yadda za ka ji daɗinsa. Zaka yanzu wannan abin da kake ji na duniya na daɗi ɗan ƙanƙani ne, ɗan hinken nan, kuma ya kamata kai wa kanka wa'azi, bai kai darajar da za ka yi hasarar na lahira a dalilinsa ba. Mun gane abin? Wannan ba wani abu ba ne, ɗan kaɗan ne, wanda ya rasa shi ma yana iya jin daɗin ta wani ɓangaren. To amma na aljanna ya wuce duk yadda kake tsammani. Wal manaziril ajiba, da kuma wurin kallo na ban mamaki. Duk inda zaka ce ka je kallo, me kuke cewa kallon buɗe ido? To aljanna yawan buɗe ido ko zaka je ka ga abubuwa zaka ce baka taɓa gani ba a duniya. To abin da zaka gani a aljanna ya wuce duk tunaninka. Idan a wayarka yanzu zaka iya, yanzu ka san komai yana nan, zaka iya searching ko beautiful scenes, abubuwa masu kyau, kai searching ka gani duk abin da ya fito maka. Wata kyamara ce ta ɗauka a duniya ko shi za iya abin da za a nuno maka kenan. Wani gida mai kyau ka riƙa mafarkin ina ma naka ne, ko wata bishiya ta burge ka, ga ruwa da menene, ga wuri kaza, ga wuri kaza. To duk abin da za ka gani na aljanna ya fi shi. An gane wannan? Duk abin da idanka ya taɓa gani to na aljanna ya fi wannan. Baka taɓa ganin wancan na aljanna na haƙiƙa ba. To haka za ka ga shine almanazirul ajiba, wurin kallo da zai baka mamaki ya baka sha'awa. Wal azwajil hasana, da mata kyawawa. Wal qusur, da kuma gidaje. Kaga an kira su qusur. Me qusur? Palaces, fada fada, gidanka fada ce. Ta fi ƙarfin a ce ɗakin ka ɗaya ba irin wannan shagon na ƙofar gida ba. Ko? Yanzu kana zaune ba aure, da kai sai ɗan shagonka a ƙofar gida. Ka shiga aljanna ka fi ƙarfin wannan lamari. Yawwa. Allah ya rufa maka asiri.
Duk wani abu da kake tunani a zamanin yanzu, ya za a yi ka samu aiki, ya za a yi ka samu aure, ya za a yi ka gina kaza da kaza, ina albashi, ina waye, duk an huta. Kana mutuwa inda aljanna za ka, duk zancen ya ƙare. Ƙusur ba fa irin wannan da kake gani na masu duniya suna ta faɗa a kai ba. A shiga takara don a shiga ƙusur, a yi kuɗi don a gina kaza, wani ya gina maka ɗakunan da wani bai taɓa kwana a ciki ba. Wani ya gina ɗakuna 100 a manshin ɗinsa, amma kullum sai dai kwana a ɗaki ɗaya, ba zai iya kwana a ɗaki biyu ba. Ko? Amma akwai 100 ɗakunan da alfahari, in baƙi sun zo duk akwai inda za su kwana, amma shi dai a ɗaya zai kwana. To haka in ka je aljanna, haka Allah zai maka su, ga su nan kawai sai dai kai ta kallo, sun ishe ka duk abin da kake so. Kai tunani fa idan kai kana son kaza, kawai sai Allah kawo ma, shikenan. Amma ka zo nan kana sabawa Allah kuma ka je kai ka rasa wancan, ai ba kai tunani mai kyau ba, ko? To don haka da Allah mu daure mu nemi aljanna. Wal ghuraf al muzakhrafa, da benaye. Dan ce ghurfa ba ordinary daki ba, daki na sama shine asalin gurfa a gun Balarabe. Yawwa, to ɗakuna hawa hawa hawa, kuma muzakhrafa, waɗanda aka yi musu ado. Ado fa ba irin naka da fulawar da aka dasa a wannan duniyar da gol ɗin da aka tono a wannan ƙasar ba. Wasu abubuwa ne da baka taɓa ganin irinsu ba, Allah zai halitta maka kai ado da su. Wal ashjar almutadalliya, yau ana siffanta mana aljanna da bishiyoyi waɗanda suke sun yi ƙasa-ƙasa, shine mutadalliya, sun sako rassansu. Kasan ita bishiya in ta yi sama da yawa, ko inuwarta ba za ta amfane ka sosai ba, ko? Amma saukowarta ƙasa ka fi amfana da inuwar. To ballantana kuma a ce mai ɗan itace ne wanda kawai hannu za ka sa ka tsinka, ko? Yau ka san wani shi fa in kana so yanzu in a aljanna ne kawai kana son fawake ɗin, in a plate kake so a kawo masu, kawai sai ya gansu. In sha'awa kake ka taka da ƙafarka ka samu bishiyar ka tsinko, wannan ɗin shine mai faranta maka rai, to shi za a baka damar kai. Duk abin da kake jin daɗinsa, to shine Allah zai yassare maka don kawai ka ji daɗi. Wani irin gata ne wannan. Sannan ya ce wal fawakih al mustaghraba, da daban-daban nau'i-nau'i na abin mamaki na 'ya'yan itace, wani ko sunansa baka taɓa ji ba a duniya, kuma wanda suke a duniyan ɗanɗanan daban yake da na lahira, sunan ne kawai iri ɗaya. In ka samu rumman da Allah maɗauki ba da labari, ko akwai rumman, to akwai rumman a duniya ai. To in ka samu na duniya, sunansa ne kawai da rumman irin na aljanna, amma ɗanɗanan daban yake, ba bauri, ba ɗaci-ɗaci, ba wani bai ƙarasa nuna ba, daɗinsa ya wuce duk inda kake tsammani. To haka nan duk fakiha, duk wani abin marmari, to haka za ka gansu abin mamaki. Wal aswatu shajiya, da sauti iri-iri na tsuntsaye, abin da zai kwantar maka da hankali, shine al aswat ash-shajiyya. Ka riƙa jin wani sauti yana fitowa, Allah Maɗaukaki yana sanya wasu halittu suna yin wani sauti da zai nutsar maka da kwanciyar hankali. A duniya wata halittar in ta yi wani kukan sai ka ji tsorata ma za ka yi, ko? To amma banda aljanna, duk abin da za ka ji sauti ne shaji mai daɗi, irin wanda zai sanya ka gyangyaɗi da bacci ɗin nan. Ai akwai shi ko? Wan ni'am as-sabigha, da ni'imomi mayalwata, shine as-sabigha. Wa tazawurul ikhwan, to kaji kuma da ziyarce-ziyarce na 'yan uwa. Sai ka tuno ɗan uwanka, ka ce ka yau bari in kai wa wani ziyara, sai a je a tattauna, a yi labarin duniya, ko ce wata rana ka tuna lokacin da aka yi kaza, aka yi kaza, ka tuna lokacin da Ake tafsiri ranar 13 ga wata ɗin nan, aka faɗi kaza, aka faɗi kaza. Ko? Za ka shiga aljanna kuma duk wannan daɗin da ake siffantawa ka samu jinsa. Yanzu me ya kai daɗi a ce har irin zancen nan da muke kuma mun samu damar mu maimaita shi? Tabbacin ka tsallake wutar jahannama, ka tsallake har abadan abada. Mun zalunci kanmu. Yawwa, Allah ya tsare mu daga zaluntar kanmu. Wa tazawurul ikhwan wa tadhakkuruhum ko wa tadhakkuruhum ma kana minhum fi riyadil jinan, da kuma abin da su riƙa tuno abubuwan da suka aikata a gidajen aljanna, ma'ana a gidan aljannan za su riƙa tuno abubuwan da suka aikata a duniya. Wa a'la min zalika kullihi wa ajal. Kun ji wannan daɗin? To abin da ya fi shi daɗi kuma, duk wannan abin da muka siffanta, akwai abin da ya fi shi, sama yake da shi, shine me? Ridwanullahi alaihi, yardar da Allah zai maka, ka ji Allah ya yadda da kai. Me ma'anan ya yadda da kai? Ya amince maka, ya buɗe maka dama, kai ɗan gida ne. Ko ahlan bika wa sahlan bika, ahlan laka wa sahlan bika. Kuma sannan kamar da Bature ke cewa is pleased with you, shine ma'anan radiyallahu. Allah ya yarda da kai, ya amince, ba zancen ya fushi da kai har abada. Shine fa Ridwan. To bayan wannan Ridwan ɗin ga ƙari, wata matu'il arwahi, rayuka su rai na cikinka, na jikinka zai ji daɗi bi ƙurbihi, saboda kusancin da zai samu da Allah. Shi rai gashi gashi da kusanci da Allah. Wal uyun, idanuwa kuma, ma'ana wata tamatta'ul uyunu bi ru'yatihi, su kuma idanuwa za su ji daɗin ganin Allah, wanda ganin Allah ɗin ya fi komai daɗi, ya fi zaman aljanna daɗi, ya fi cin kayan aljanna daɗi, ya fi shan abin da za ka sha a aljanna daɗi, iskar da za ka ji mai daɗi, to ganin Allah ya fi ta daɗi duka, kamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da haka. Wal asma bi khitabihi, kunnuwa kuma ko ji shine al asma, shi kuma ya tamatta'u shi ma bi khitabihi, da jin daɗin zancen Allah, zancen da Annabi Musa ya ji, ko zancen da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ji. In ka shiga aljanna kai ma za ka ji Allah zai magana da kai. Kunnanka ko jinka, kun san akwai bambanci tsakanin ji da kuma kunne, ko? Yawwa, kullum Allah maɗauki ya fi amfani da lafazin mene? Ji. Yawwa, saboda jin daban, za ka iya ganin wani an yi hatsari an fere masa kunnen babu shi, amma kuma yana ji, ko ba haka ba ne? Wani kuma kunnen ga fatar kalau amma baya ji, saboda sam'in na ciki shine ya lalace. To al'asma'u tatamatta'u bil istima'i ila khitabillahi, cewa za su riƙa sauraron maganar Allah, Allah zai musu magana. Kada kake tsammanin ba a san da kai ba, sai Allah ce ya wane. Kai ya za ka ji a ce Allah ya kira sunanka, me kake so yau, ya za a yi ma kaza? Allah ta'ala ya yassare mana mu samu wannan ni'ima. Alladhi yunsihim kulla na'imin wa surur. Kuma wannan ganin Allah ɗin da jin maganar Allah da samun yardar Allah, abubuwan nan uku ku riƙe su: ridwanullah wa ru'yatullah wa me wa sama'u khitabillah. Waɗannan abubuwan sai sun mantar da kai duk ni'imar da kake ciki. Kun gane zancen? Ba kana cikin jin daɗi ba, da cin abin daɗi, da zama cikin abin daɗi da komai, to ganin Allah da yardar Allah sai ya mantar da kai daɗin da ka ji a aljanna. Ya za a suranta wannan abu? Ba zai surantu ba.
Duk inda za ka tuno ba za ka iya tuno shi ba, ya fi ƙarfin tunaninka. Da farin ciki duk sai ya mantar da kai. Ya ce, bari ku ji wani abu. Malam ce, walaula thabatu min Allah lahum, ba dan Allah zai tabbatar da mutane su tsaya a inda suke ba a aljannan nan, la tsaru, da kawai sai dai su riƙa flying, su tashi sama, wa matu, su mutu, min alfarahi, saboda tsaba farin ciki kawai sai su mutu. Yanzu a ce maka farin ciki ne amma zai sa ka mutu, kana san sa? A duniya? To na lahira, ganin Allah da jin maganar Allah da yardar da Allah zai maka, daɗin zai sa kamar ka tashi sama kawai ka halaka, saboda tsabar daɗin ya wuce yadda zaka suranta. Wal hubur shine dai da farin ciki. Falillahi ma ahla zalika na'im, me ya kai daɗin wannan? Ai babu abin da ya kai wannan ni'imomi daɗi. Wa ma a'la ma ana lahumur rabbul karim, kuma me ya kai ɗaukakar wannan abin da Allah zai baiwa waɗannan bayin Allah, wato shi ar-rabbul karim, Ubangiji mai karimci, abin da zai bawa waɗannan bayi nasa. As'alullah ta'ala an yaj'alani wa iyyakum minhum. Wa ma hasala lahum, da abin da zai samu gare su, min kulli khairin, na kowanne irin alheri, wa bahjatin, da murna da kyau, la yasifuhu alwasifuna, wanda duk wani wanda Allah ya hore wa baiwa ta zalaƙar harshe da zai faɗa da baki, ta iya imagination da zai iya siffanta abu a rubuce, to ba za su iya siffanta maka wannan abin daɗin da aka ajiye aljanna ba. Duk wanda zai kwatanta maka ba zai iya wannan kwatancen ba. Ka san akwai 'yan baiwa da Allah ya hore musu, in suna zance sun iya baganar komai su fito da shi a gane. To duk iya zancen mutum ba zai iya siffanta maka irin wannan daɗin da zaka je aljanna ba. Hakanan duk iya rubutun mutum, yadda Allah ya bashi iya describing abu, to ba zai iya kwatanta maka yadda Allah Maɗaukaki ya aje wannan kayan daɗin ba. Wa tamamu zalika wa kamaluhu, cikar wannan abun kuma da kuma dai cikarsa shine alkhuludu ad-da'imu fi tilkal manazilil aliyat, shine a ce wannan wurin ba ɗanawa aka zo a yi a fita ba, a har abada za a zauna a ciki, har abada. Har abadan nan fa ba ta da iyaka, kawai an kwatanta ma saboda iya abin da ka sani kenan. Eh, har abada, saboda shine zancen da ka saba yi ko? Eh, wane yana nan har abada, wane kaza har abada. To saboda shine zancen da muka saba yi. To iyakar zance babu ran da zai kare, babu ran da Allah zai ce to ku fito, magana ta kare, kuma sai a ruguza aljannar. Wannan ba tasawurin irin wannan sai yan philosophy da yan ilmul kalami su ne masu wannan zancen. Wani zai zo ya ce maka to yanzu haka za a yi ta yi kuma, to ina ruwanka? Kai da za ka nemi a sa ka a ciki. Wani kuma sai ya ce maka wai to ya za a yi yanzu, ina rahamar ta Allah, a ce ai ta azaba, ai ta azaba, wai ita ma ba za ta yanke ba. Akwai akwalin malamai dai a cikin wannan tattaunawa, menene zai auku? Ai tunda Allah ya ce ma damatis samawati wal ard, to ka bar wa Allah lamarinsa. Yawwa, maganar abadan abadin nan to ka bar shi kawai, za a ta jin daɗi har abadal abadi. Wali hadha qala, don haka Allah maɗauki ya ce khalidina fiha abada, suna masu dawwama a ciki har abada. Wa'adallahi haqqa, alƙawarin Allah wanda yake tabbace gaskiya ne. Wa man asdaqu min Allah qila, babu wanda ya kai Allah gaskiyar zance, babu. Yanzu ka me yasa aka faɗi wannan? Hikimar faɗin wannan a wannan mahallin, sabaqa an zakara lana ma ya'iduhu shaytan, ko ya gabata Allah ya ba mu labarin irin alƙawarin da shaiɗan ke yi. Shaiɗan zai kaza, shaiɗan ya ce zan muku kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To Allah yana gaya mana ne zancen Allah shine mafi gaskiya, kuma babu wanda ya kai shi gaskiyar zance. Ashe zancen shaiɗan duk ruɗi ne kuma ƙarya ne.
Baka yi hankali ba in ka gaskata shaiɗan, baka so kanka ba, ka yi wa kanka zalunci mafi girma in ka bari ka shiga wutar jahannama. Tsakani da Allah, duk abin da shaiɗan zai maka alkawari wallahi ƙarya ne, ƙarya ne, in ji Allah. Na Allah kuma shine gaskiya. Me Allah ya ce? Wallazina amanu. Kun san kuma menene amanu? Mun yi magana ɗazu. Wa amilu salihati, su ma suka lazimci ayyukan kirki na wajibai da mustahabbi, kuma suka nesanci abin da Allah ya hana, suka samu kamalar taqwa kenan ko? To menene alƙawarin? Sanudkhiluhu, ya kawo sinu, zamu, kamar rantsuwa ne, zamu tabbace zamu shigar da su gidajen aljanna. Don haka shiga aljanna wallahi tallahi gaskiya ne, in ji Allah. Kuma ni na yadda. Duk kun yadda ko? To wannan zancen shine yasa Allah madauki cewa wa man asdaqu minallahi qila. Bai kamata kai kokwanton maganar Allah ba. To shine ma yake cewa fa sadaqa Allahu al-azim. Allah mai girma ya faɗi gaskiya, maganarsa gaskiya ce. Allazi balagha qawluhu wa hadithuhu fi sidqi a'la ma yakunu, wanda maganarsa da zancensa ya kai matuƙar ƙololuwar ɗaukakar da za a iya kaiwa, iya nan za a iya kaiwa. Duk inda zance zai kai a matsayin gaskiya, to na Allah ya kai ƙarshen zama gaskiya, shine abin nufi. Yawwa, wali hada, don haka lamma kana kalamuhu sidqan, tunda zancen Allah gaskiya ne, wa khabaruhu sidqan, labarinsa ma gaskiya ne, kana ma yadullu alaihi, don haka duk abin da yake nuni zuwa maganar Allah mutabaqatan, wadda ta zo daidai wa daida, wa tadammunan, ko wadda take mai shumulin da ta ƙunsa, wa talazuman, ko wadda in dai an same ta sai ta jawo ɗayar, kullu zalika muradun min kalamihi, to duka haka Allah yake nufi. Ma'ana duk inda ka samu zancen Allah, ko ya fito ƙuru-ƙuru ya faɗi wannan, shine wa man asdaqu minallahi qila. Akwai kuma inda yace wa man asdaqu minallahi haditha. To kun ga wannan mutabaqatan ne. Ko duk wani zance da ya faɗa, ko ba a ce komai ba, a faɗi cewa abin da muka zo da shi tabbace ne, to ya ƙunshi duk komai nasa gaskiya ne. Haka nan mujarradin zancen kawai a faɗe shi, to yalzamu an yakuna sidqan li'annahu mimman huwa asdaqu an asdaqu qilan, saboda zance ne da ya zo daga wurin wanda ya fi kowa gaskiya. Ko ya faɗi cewa gaskiya ce ko bai faɗi cewa gaskiya ba ce, yalzam cewa gaskiya ce. Shine abin da malam yake nufi ana. Ana ganewa? To sai ce wa kadhalika kalamu rasulihi, to haka zancen manzansa sallallahu alaihi wasallam shi ma menene? Gaskiya ne. Babu ƙarya a zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ku duba ku gani, Allah ta'ala ya tsarkake hankalin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wannan tsarkakewa ne ga hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ba wauta bace, ba rashin hankali bane, ba zautuwa bace, ba rikicewa bace, ba tsafi aka yi masa ba. Duk abin da ya faɗa menene? Hankalinsa kalau. An gane? A wani wurin kuma Allah ya tsarkake zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Ma kadhaba al-fuad. Al-fuad. Me al-fuad? Sannan Allah maɗaukaki ya faɗi laqad mafi ɗaukaka. Da haka duk abin da ya faɗa gaskiya gaskiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ƙarya a zancensa. Yaya wanda ke ƙaryata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Babu wani ɗan adam da Allah ya halicce shi da aka ba da tsaro ga maganganunsa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk annabawan Allah sun gabata, daga annabi Adam har zuwa annabi Isa, Babu wani ɗaya da aka tsare komai ya faɗa za ka same shi an ajiye, kuma Allah ya tsare hanyar karɓo labarin, wadda za a ce duk wanda ya faɗa ko ya rubuta a littafinsa zai ce ni wane ne ya gaya mun malamina, shi kuma malaminsa wane shi ne ya gaya masa, shi kuma wane, har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya ba ɗan adam ɗin da aka tsare wa zancensa da irin wannan sigar ba, babu. Ko Annabi Musa, attaurar da take hannun Yahudu yanzu, tun a zamaninsa ma an faɗa ta ɓata, ko Allah bai ba da kiyayewa gare ta ba, an ba da kiyaye ta ne ga ƙwaƙwalen su malaman. Bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada, su aka baiwa ajiyar littafin, iya abin da suka riƙe haka suka rubuta. Amma Alƙur'ani yadda aka ba da shi haka yake har yau, kuma bugu da ƙari sai aka haɗa da zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zaune a cikin wani kango a bakin rijiya, yake faɗin yanzu wane zai zo, sai na Abubakar ya zo, Umar ya zo, Uthman ya zo. Abu Huraira yake ba da labari, yake ba da labarin ga abu kaza zai faru, ga abu wane ɗan aljanna ne, wane kaza, wane kaza. Yana zaune a cikin gidansa, matansa su ba da labari ga yadda yake cin abinci, ga yadda yake sha, ga yadda yake tafiya, ga shigarsa banɗaki, wacce ƙafa yake fara sawa, fitowarsa wacce ƙafa yake fitowa da ita, in zai je kasuwa me yake cewa, ya yake tarbiyya, ya yake zama da mutane. Kuma ba fa magana ce ta hadisan da ake faɗa, hadisan manzo Allah, ba wai zama yake a wani majalisi kullum sai a zauna me ake yi kawai hadisi, ba haka yake ba. Rayuwar ce duk inda ya je hadisi ne, duk kallo in ya kalli mutum nan za a fahimci wani hadisi ne, saboda wani can yana kallon irin kallon da yawa wannan, sai a ce mun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi har ya ce kaza. Sallah yana yake yi, ana kallon gemunsa yana motsi a sallar azahar ko la'asar, ta nan ake gane cewa yana karatun Alƙur'ani, sai a ba mu labari. Da haka shi komai duk abin da ya yi abin a hakaito ne a faɗa. Da haka ba zama ne aka yi ballantana a ce wani ya me yasa wane fi yawan haddacewa, a'a, duk wanda ya lazimce shi yana tare da shi to zai ɗauki abubuwa da yawa. Wane ya zo masa ya ce masa kaza, ya yi sallama, ya zauna a kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wani ya zo ya yi magana mai daɗi, wani ya zo ya yi magana mara daɗi, duk an hakaito. To don haka wannan rayuwar kuma mu mu zama 'yan gatan da aka ruwaito mana wannan abun, ai mu muka fi cancantar mu karɓi wannan labarin da gaskatawa, kuma musamman mutumin da mun fi sansa akan kowa da muka sani. Ko ba haka ba ne? Yanzu a zo ka zo kana gaskata da tatsuniyar wani da mafarkin wani, amma wanda ya fi kowa daraja shi kuma zancensa ba ka sha'awa, kuma an zo maka shi da isnadi. In kana son bincike shiga gonar, tana nan a rubuce a rubuce a rubuce a littattafai. Littafan da aka rubuta a wannan fannin sai su cika maka masallacin nan sau uku, duk littafai ne kuma wanda aka riga aka buga su. In kana so ka je ka zauna nan da shekara 50, in Allah ya hore maka rayuwa, kai ta karatu, ka je ka ga yadda aka sha wahala aka tara wannan zancen. Amma haka kawai mutum ya zo buɗe baki, ai ƙarya ne, ai ba tabbas, ba lalle ba ne ya zama an faɗi kaza, an faɗi kaza. Mutum baya tausayin kansa. Allah ya kyauta. Da ka zancen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam muke ko? Yadda zancen Allah wajibi a gaskata shi, to haka zancen manzansa sallallahu alaihi wasallam wajibi a gaskata shi, likaunihi la yukhbiru illa bi amrihi. Baya ba da labarin wani abu sai da umarnin Allah. Duk abin da kaji ya faɗa, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tunda ya amfani da ma Harafi ne na shumuli, na umumi, komai ya shiga ciki, ay min alqur'ani wa ghairi alqur'an. An gane? Duk da a cikin tafsirai malamai za su ce wannan qur'ani ake nufi, tunda ana mai da raddi ne ga waɗanda suke ƙaryata alqur'ani. To bayan ka isar da wannan saƙon na cewa ƙur'ani ake nufi, za ka iya shigar da kuma tunda ma aka ce babu wanda zai iya kore wannan lafazin na umumi da shigar duk abin da ba ƙur'ani ba ma cikin abin da yake na bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne? Duk abin da ya faɗa ya shiga ciki. To kuma yanzu kai so kake a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din sauran zancensa wanda ba ƙur'anin ba hawa ne? To in hawa ɗin ce, in tasa ce hawa ɗin, ai tsarkakakkiya ce, ko ba haka ba ne? Ya kamata a ce hankalinka bai kai ga ka ce ka kore hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan zancen ba, bal ka shigo da shi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa to wahayi ne daga Allah. Sannan ya ce illa ko likaunihi la yukhbiru illa bi amrihi wa la yantiqu illa an wahyihi, baya furuci sai daga wahayi da Allah ta'ala ya yi masa. To sai Allah maɗauki ce laisa bi amaniyikum. Ka karanta ko lokacin ya ƙure? Na'am? Au tun ɗazu? Baka tsaye da ni ba. To, insha Allah Allah kai mu gobe sai mu tashi a aya ta gaba, wato aya ta 123, laisa bi amaniyikum wala amani ahlil kitab. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana imani, ya ƙara mana gaskatawa ga maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Insha Allah.